Mataki kuma kusan na ƙarshe shine hai'a, yadda ake yin ta ita sallah ɗin. To ita sallah yadda ake yin ta idan lokacin yayi, abu na farko shine tsarki. Kuma daman wato an faɗi cewa a inda kai tsarki nan kake sallah. To idan an samu tsarki, ma'ana na hadasi da habasi. Na hadasi ne wato da habasi ne abin da mutum ya yi na bawali ko bayan gari ya wanke a jikinsa, sannan kuma ya ɗaura alola, ko kuma in ba zai samu damar yin alola ba ya yi taimama. Sannan kuma tufafin da yake jikinsa ya zama tsatsarka ne, babu najasa tare da shi. Sannan na uku, muhallin da zai sallar ya zama tsatsarka, shi ma babu najasa tare da shi. To sai an samu wannan. Don haka a nan mata masu goyo sai sun lura. Idan mace tana goyo, tana goye da yaro, tana ta zo maganar sallah, muddar yaron nan ya fi tsari, to sallah ta takare. Amma in ta masa kunzugu, ta saka masa wannan abin da kuke kiransa nafkin, wanda in yi bawalin ba zai fito ba, a iya jikinsa yake, to wannan bai taba sallata ba, ba abin da ya shafi sallata. An tabbar shi ko yana yi zai taba mata jiki ko tufa, to sallata ta kare. Saboda haka sai an samu wannan tsarkin ibtida'an wa dawaman, daga farkon sallar har zuwa ƙarshe, daga farkon sallar har zuwa ƙarshe sai an abun nan ɗinsa, sai an tabbatar akwai tsarki tare da mutum a jikinsa, akwai tsarki na alola ko taimama tare da shi a lokacin, sannan mahallin da yake sallar shi ma akwai tsarki, wani abu na najasa bai zo ya taba shi ba. To in an samu wannan, komai ya tabbata, to sai suturce al'aura. Suturce al'aura, shi namiji daga cibiyarsa zuwa gwiwarsa wannan dole su zama a rufe, amma sama da wannan ba a san sallah haƙar ƙirjin, wato ƙirjinsa da kafaɗinsa a fili, ana so ya rufe wani abu tukun ya sa. Sannan to a nan ne mai al'akadar yake cewa wata kurahu salatu fi sarawili illa iza kana fawqahu shay'un. An karanta yin sallah da wando sai in akwai wani abu a sama. To waɗansu suka yi mummunar fahimta cewa in mutum zai yi sallah ko sai je tuba wandon sai saka riga kawai. Shi mai al'akadari ba haka yake nufi ba, yana nufin ka saka wando kaɗai ka zo ka ce za ka yi sallah, an karhanta haka, sai ka kawo wani abu ko mayafi ko riga ka saka a sama. Ita kuma mace suturta al'aurarta in za ta yi sallah shine duk gaba ɗayan jikinta banda fuskarta da tafukanta kawai na hannu, su ake so, su aka yadda za su iya fitowa, amma sauran su zama a suturce take. To bayan an yi wannan, to sai a zo a fuskanci alƙibla. Fuskantar alƙibla, ita ko fuskantar alƙibla tana nuna cewa in ka zo ka fuskanci alƙibla wajen sallah, kana gaya wa Allah cewa ni kaifi ɗaya ne, ni ba baki biyu nake da shi ba, ba bakin ganga ba ne, ni kaifi ɗaya ne, Allah na ɗaya, abinda Allah ya ce ne shi nake yi. To sannan a wajen fuskantar alƙibla ɗin nan, shi ma ina so in ƙara ja hankalinmu a wannan zamani na kwamfuta. Zamanin kwamfuta, mutane suna zuwa su ɗauki kwamfuta ta nuna musu, sai su zo su ce muku masallaci kaza ba alƙiblarsa ba daidai take, masallaci kaza alƙiblarsa ba a daidai take ba. To haka rigingimu suna ta tashi, muna ta samun irin wani rigingimun da a hukumar shari'a dangane da abin da ya shafi fitar da alƙibla. Sai ce ma'aikata kaza suna rigima, guri kaza ana rigima, wani ya duba kwamfuta ta ce masa guri kaza masallacin alƙiblarsa ba daidai take ba. To wannan a tsari na shari'a, abinda fuqaha'u suka rubuta, abinda malamai suka tabbatar, ba a aiki da ala irin wannan wadda za a ce da ita za a fitar da alƙibla a ce ko ba ta daidai ba. Domin abin hadisai ne guda biyu. Ɗaya hadisin na Addabarani, Annabi alaihissalam ya gaya wani mutumin Yaman da ya musulunta, sai Annabi alaihissalam ya ce da shi, idan ka koma Yaman, sai ya gaya masa sunan wani dutse, sai ce idan za ka yi sallah wannan dutsen za ka dinga kallo. Saboda haka sai yake kallon wannan dutsen yana sallah. To yanzu malamai na wannan zamani irin su Sheikh Abdulmajid Zindani suka bincika wannan hadisin da wannan dutsen da Annabi alaihi ya faɗa, aka sa kwamfuta ɗin aka auna, sai zama daga kan wannan dutsen sai da abin ya zo hakan rufin ɗakin Ka'aba, ba abin da ya kauce.
To sai aka ce wannan hadisin na mu'ujiza ne, ba shi kowa zai aiki da shi ba. Hadisin da ake amfani da shi shine na al-Imamu Tirmizi, wanda Annabi sai je Madina ya haka da hannunsa haka, ya ce duk abin da yake nan alƙibla ce. Saboda da inda kai ko ta ɗanye kwana dama ko alƙibla ta kwana hagu, duk ɗaya ne. Saboda wannan shine ya dace da kowa da kowa, da na birni da na karkara, da malami da wanda yake ɗalibi da wanda ma ba zuwa makaranta. Wannan shine daidai da fiɗira ta musulunci, shine daidai da sauƙi na musulunci, da ya buɗe hannayensa kai ce duk abin da yake tsakanin nan gabaki ɗaya alƙibla. Saboda haka gabar ko ta yi ta arewa ko gabar maso kudu ko gabar maso arewa, duk ɗaya ne inda ka fuskanci wannan. Saboda Ubangiji subhanahu wataala ya fa walli waje haka shaɗar masjidil haram. Na kawo wannan ne saboda ruɗin da yake tahowa yanzu, mutane ba sa ɗaukan hukuncin shari'a, da mutum ya zo ya ga wani abu sai ya hau kai ya tsaya ba tare da ya san me shari'a ta shimfiɗa akan wannan abun ba. To bayan an fuskanci alƙibla, to sai kabbara harama. Ita kabbara harama a sallah, wannan da ake Allahu akbar, ita ake, ba a musanya ta da wata sai ita Allahu akbar ɗin. A kuma lokacin da za a yi Allahu akbar, ana son mutum ya ɗaga hannayensa. A lokacin da zai ɗaga hannayensa ɗin nan, ana so su kalli alƙibla. Sannan zai iya sa hannayen zama daidai da wato kafaɗinsa haka, ya ce Allahu akbar daidai da kafaɗinsa. Yana kuma iya ɗaga su haka daidai da kunnuwansa. Duk wanda ya yi haka ta yi daidai. To in ya gama kabbara ce Allahu akbar, zai sauke hannunsa. A lokacin da ya sauke hannunsa, ba a sai dinga jalo-jalo da hannun haka. Waɗansu sun ce Allah kawai sai sun dinga haka. Kana gamawa ka tsaye da shi haka. In wanda zai zauna a irin haka ne shikenan, wanda kuma zai yi ɗora hannunsa ne kawai, sai saka hannunsa na hagu a nan, kuma sai ɗora na dama a kansa, shine wad'ul yumna alal yusra. Shikenan sai ya ci gaba kuma. Daga nan sai karatu. Karatu Fatiha, mutum zai karanta ta. A lokacin da yake karanta Fatiha, ana sai ta da tartili, kuma ya yi ta daki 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 daki. Lokacin da ya karanta alhamdulillahi rabbil alamin, wannan gurin sai ya ji me ake cewa. Ubangiji subhanahu wata'ala zai amsa maka cewa hamidani abdi, bawana ya gode min. In ka ce arrahmanir rahimi, zai ce asna alayya abdi, bawana ya yabe ni. In ka ce maliki yawmiddini, zai ce majjadani abdi, bawana ya girmama ni. In ka ce iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'inu, Ubangiji zai ce qasamtu salata baini wa baina abdi, na raba sallah tsakana da bawana, wali abdi ma sa'ala, na lamunce wa bawana duk abin da ya roke ni zan masa. Amma kar ya ba mu mai wauta, sai mu je mu faɗi. In ya bar mu, to sai ya gaya mana abin da za mu yi. Sai ka ce ihdinas siratal mustaqima, ka shiryar da mu tafarki madaidaici wanda baka ba kowa sai wanda kake so. Sannan siratal lazina an'amta alaihim, tafarkin wanda kai wa ni'ima. Nan kuma ana gaya maka ko a nan duniya ka ga mutane sun ƙi binka, sun ƙi goyon bayanka akan as-siratal mustaqim, to ba kai kaɗai ba ne, akwai allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin. Allah ce wa hasuna ulaika rafiqa. In dai wayannan su ne abokan tafiyar ka, to kar ka damu. In duk duniya ta zame maka an wanke maka hannu, in dai kana kan tabarkin wayancan, kar ka damu. Sannan gairul maghdubi alaihim, banda wanda Allah ya yi fushi da su, wanda aka yi fushi da su su ne Yahudawa, baka buƙatar hanyar su, ba ma buƙatar hanyar su. Wala dallina, ko kuma wa'anda suke batattu su ne Nasara. To wannan ita ce Fatiha. In ka gama ta kuma sai ka ɗauki wata sura ko aya ko ɗaya ko biyu ko uku gwargwado, sai ka karanta iya gwargwadon abin da mutum zai iya. Sai mutum ya karanta iya wannan. In ya gama, to sai ya ɗan nutsu. Ba a san kana gama sura ka tafi sujada, ka tafi ruku'u. Idan mutum ya gama karatun sai ya tsaya jim daidai gwargwadon da za ka iya cewa subhanallahi, ko daidai gwargwadon nan ka tsaya subhanallahi daidai tsawon haka, to sannan sai ka tafi ruku'u. In an tafi ruku'u, shi ruku'u akwai mutamakkinu, akwai mutamakkinun amkan. Akwai wanda in yi ruku'u sunkuya zai saka, zai dan ɗosana hannunsa kaɗan a jikin gwiwoyinsa, wannan ruku'un yayi.
Akwai kuma wanda zai dafa hannun akan gwiwarsa, ya dan dafa su a ji taɓa wasu sosai. Akwai kuma wanda kuma sai kamar ya damƙe gwiwoyinsa. Wannan shine mafi cikin ruku'u. Sannan a lokacin da ya ruku'un, ana so kansa da wuyansa da bayansa su zama daidai, kar ya zama kamar wanda ya ɗan durƙusa haka yana hango wani abu, kar kuma ya sunkuya ƙasa kamar zai ɗebo ruwa a wani kwari haka. Daidai ake so ya zama. In namiji ne, ana son haƙarƙarinsa da dantsansa su buɗa, ya wato a samu ɗan tazara, haƙarƙarinsa na dama da dantsansa na dama ya buɗa su, haƙarƙarinsa na dama na hagu da dantsansa na hagu ya buɗa su. Amma in mace ce, ana so ta haɗe su, ita kar ta buɗa. Sannan kuma ƙawahuwan, ko na mace ko namiji, ana son zama ɗan faɗin da zai tsaya dan madaidaici, kar ya haɗe ƙawahuwan guri ɗayan da zai faɗi ba kuma zai wara can sama ba da faɗi ba, dan madaidaici kamar yadda aka saba yi dai, haka mutum zai tsaya. To idan mutum ya wannan a ruku'u, ana so sai duk wato tufan jikin mutum ya daina motsi gaba ɗaya, haka ake so ya tsaya a ruku'u. Saboda haka in ya ce subhana rabbil azimi wa bihamdihi uku, ta daidai wannan gwargwadon ya ishe shi. In la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ya ma ya ishe shi. To sannan sai kuma ya dago sami Allahu liman hamidahu, Allahumma rabbana lakal hamdu hamdan kasiran ɗayyiban mubarakan fihi. Sai ko mutum ya tsaya cik, ba zai tafi ba sai ya tsaya cik, duk tafan jikinsa ya daina motsi tukunna. To sannan kuma sai ya tafi tare da kabbara, ya tafi sujada, kuma hannayensa, tafukansa ake so su riga gwiwarsa zuwa ƙasa, sai ya fara sa tafukansa kafin gwiwarsa ta je. Sannan ana so goshinsa da hancinsa su tabbata akan ƙasa, sannan tafinsa na dama da na hagu su tsaya kan ƙasa, kada wato zura'insa nan ya kwanta a ƙasa kamar yadda zaki yake kwanciya ko kare, sai ya ɗaga su. Sannan hannayensa, hannunsa na dama da na hagu, tafukansa ya sa su daura da kunnensa, yadda da za a saka wani abu ko wata ƙwaya ko wani abu daga kunnensa, in ya faɗo zai faɗa tsakanin babban ɗan yatsansa ne da mununi. To haka ake son daidai nan hannun mutum na dama ya tsaya, na hagu ma ya tsaya. To idan ya wannan, namiji ana so ya nesanta tsakanin haƙarƙarinsa da dantsansa na dama da na hagu, sannan ya ɗan buɗa tsakanin gwiwoyinsa. Sannan haƙahuwansa kuma so ake ‘yan yatsunsa na dama da na hagu ko ne kafa su a ƙasa, kuma su kwanta su kalli alƙibla kamar yadda goshinsa yake kallon alƙibla. To in yi wannan, in mace ce ta kuma so ake ta haɗe ƙawahuwan nata, ta kuma haɗe dantsanta da gwiwa da kuma haƙarƙarinta, ita ba buɗa za ta yi kamar yadda namiji zai yi ba. Amma wajen dai wannan hannun iri ɗaya za a saka, ya zama daura da kunne, da wani abu zai faɗo da kunnen zai faɗa tsakanin 'yan yatsunta guda biyu. To wannan shi ake so. So mutum ya yi wannan, to kuma sai ya ɗago ya kabbara, Allahumma gafirli warhamni wa afini wa afu anni. To mutum ko iya nan ya faɗa sau ɗaya ya ishe shi. To sai kuma ya sake komawa sujada ta biyu, ita ma haka zai yi. In yi wannan kuma sai ya kabbara ihya'i tare da kabbarar, wato da ɗago zai ɗago ga baki ɗaya, sannan ya sake tsayawa cik. In ya nutsu, sannan kuma sai ya shiga karatun Fatiha, ita ma haka zai yi har izuwa wato ƙarshen ita wannan raka'a ta biyu. To sannan kuma sai ya tahiya. Ita kuma tahiya in aka zo, ko da yake zaman ita sallah tsakanin sujada da sujada ɗin ma, zaman da ake so mutum ya zauna a mazaunansa na hagu, ya kuma fito da ƙafafuwansa, ƙafarsa ta hagu ya shimfiɗar da ita ta kwanta a ƙasa, sannan ƙafarsa ta dama ita kuma ya toge ta tsaye da ita kamar yadda yi mata lokacin da yake sujada. Amma yana iya zama a kan ƙafafuwansa ga baki ɗaya, shimfiɗar da su, su ƙafafuwan nasa ya shimfiɗar da su, ya hau kai ya zauna. Wannan in mutum ya haka shi ma wannan zaman ya yi. To har zuwa inda mutum zai tahiya. In mai raka'a huɗu ce, in ya tahiya ta farko yana gamawa ba zai salati ga Annabi alaihi salamu ba, zai addu'a ba, sai kuma ya miƙe raka'a ta uku. Sannan in ya gama ta, in mai raka'a uku ce kuma ya zauna ya tahiya, sannan ya sallama. In mai raka'a huɗu ce ita ma in ya gama biyun nan sai ya zauna ya tahiya. In ya tahiya a ita wannan, in ya gama ba zai sallama ba, ana so ya addu'o'i. Idan ma bai addu'o'i masu yawa ba, Bayan ya gama tahiya yana iya cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nari. To sai ya salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. In ya gama salati ga Annabi alaihi salamu kuma, to ba zai sallama ba sai ya ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. To sannan kai sallama. Ko kai kaɗai kake sallah ko da liman kake sallah, in ka gama duk abin da za ka yi na addu'o'i ba za ka yi sallama ba sai ka ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. To sannan ita kuma sallamar Annabi alaihi salam ya yi ta iri uku. In ka zo sallama za ka iya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ka ƙare a wato a kafaɗa ka ta dama. Sannan ka sake sallama ta biyu ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ka ƙare a ta hagu. Wannan siffar Annabi alaihi salam ya yi ta. Sannan siffa ta biyu, Annabi alaihi yana ce assalamu alaikum wa ya ɗaya tak, ko ba zai ce wa rahmatullahi ba. Sannan wani lokacin yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah ɓangaren dama, kuma ya juya hagu ya ce assalamu alaikum kaɗai. Saboda ka hanya uku: assalamu alaikum wa rahmatullah dama, assalamu alaikum wa rahmatullah hagu. Annabi alaihi yana wannan. Assalamu alaikum kaɗai, Annabi alaihi salam yana wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullah dama, assalamu alaikum kaɗai hagu, yana wannan. Saboda ka duk wanda ka ga musulmi yayi, ko kakka zarge shi, domin haka Annabi alaihi salam ya duk wanda ka ɗauka kai shirya ce daidai ne. To wannan a ɗan taƙaice kenan kaifiyar ita sallar. To idan mutum ya ce assalamu alaikum ɗin nan, abinda Annabi alaihi ke na farko su ne aurat. Mutum zai ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah so uku. Allahumma anta salamu wa minka salamu tabara.